وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Wani lokacin akan mahaifiyarka zai fada, wani lokacin akan kaninka. Dole in an maka sihiri sai ya shafi wani na kusa da kai, ko da kai ya ka kuɓuta. Da haka addu'a mai ƙarfi tana da muhimmanci. Yanzu mutum ya ɗauki dutse ya jefi wannan ginin, ya isa ya fasa shi? Saboda an masa filasta, an masa gini, an saka siminti. To kai ma ka yi wa kanka filasta da gini da ɗakin na addu'o'i da azkar. Ka tambayi me annabi yake karanta da safe in zai fita, me yake karanta da safe in ya wayi gari, me yake karanta in zai shiga masallaci, me yake karanta in zai yi kaza, in zaka kwanta, in ka tashi. Kar ka yi wasa da karatun Qur'ani da zikiri, Allah zai baka kariya. Malam, matsiyata za su yi ta nufinka da sharri, za su yi ta tona rami kana tsallakewa. Malam Jafar, Allah ya masa rahama, ya ce wallahi babu bala'in da ba a yi masa ba lokacin da yana zuwa karatu, yana zuwa tafsiri a Maiduguri. Akwai lokacin da aka rubuto mai takarda, yana gaya mana mu ɗaliban shi. Ya ce an ce sai mun maka yasin, sai an maka kaza, saboda ya zo ya wargaza wannan tunanin da faɗin waɗannan abubuwan, ya ɗora tauhidi. Ya ce ba abin da ba a jefansa, ya ce amma abin da ya dogara da shi Allah guda ɗaya. Ya ce wallahi malam, ya ce mu yake gawa, ya ce wallahi yana hawa mota in zai tafiya daga nan zuwa Maiduguri ko Bauchi ko ina, yana ɗora kafarsa akan totur, zai ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Abokin hiransa shine Qur'ani. In kaga ya tsaya checkpoint ne, dan sanda ya tsaye da shi ya mai magana, ya san inda zai tsaya. Tafiyarsa Qur'ani, zuwansa Qur'ani. Ya ce malam tar haka ya gama lami lafiya, kuma Allah ya girmama shi da mutuwa ta shahada. Wani ya zo ya kashe shi, ya ɗebe mai zunubinsa. To ku dage da addu'a. Ayatul kursiyu kar ku rabu da ita. Ayatul kursiyu shi yasa aka ce kullum in zaka kwanta ka ringa karanta ta. Shi kan cewa aka yi ma dan gadi za a turo maka mala'ika na musamman ya gadin ka in kana karanta ayatul kursiyu za ka kwanta. Qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi, na gaya muku falalar su dazu. Suratul baqara, manzo Allah ya ce iqra'ul baqara, ku rinka karanta suratul baqara saboda la yastati'uha al batala. Duk matsafa suratul baqara ta fi ƙarfin su. Shi yasa yana daga cikin maganin kare sihiri yawan karanta suratul baqara. Yana daga cikin samun kariya daga sihiri yawan karanta suratul baqara. In dai ka zauna a masallaci kafin liman ya zo, ɗauko Qur'ani karanta baqara. Wasu malam kullum sai sun sauke baqara. Malam ni ɗin nan ina gaya muku da yawa akwai mutanen da Allah ya jarabe su ciwon aljani ko ciwon sihiri ko wani abu. Kawai abin da na musulunci, je kai ta karanta suratul baqara kullum ka sauke ta, kai wata 3 ka dawo. Na rantse da Allah malam, idan mutum ya je kafin wata 3 zai ce malam na warke. Na ce sai ka karasa. Wannan ni a aikace tabbas na gani. Idan mutum yana cikin bala'i baya bacci yana cikin wani cin, je kai ta karanta suratul baqara kullum. Alƙawarin da nake so kai mun, kada ka kwana face sai ka karanta baqara ka sauke ta. Izo nawa ne, aya nawa ne a ciki? Sai mutum ya ce maka kai malam na fara jin daɗi, wallahi jikina ya canja, wallahi na samu kwanciyar hankali, wallahi na yi kaza, wallahi na yi kaza. Ku dinga karanta baqara. Faɗin la ilaha.